Masu sauraro, Nabeela Mukhtar Uba ke fatan an wayi gari lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar. To a cikin shirin muna tafa da BBC ta samu wasu hotunan bidiyo da ke nuna yadda wasu maza sanye da kayan sojin Habasha suka kashe farar hula a yankin Tigray. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce da alamu sojojin Myanmar sun dukufa wajen amfani da ƙarfi kan masu zanga-zangar adawa da juyin mulkin da aka yi a ƙasar. Yau zababben shugaban ƙasa a jamhuriyar Nijar Bazoum Muhammad zai karɓi rantsuwar kama aiki. Koya al'ummar ƙasar ke ji da zuwan wannan rana?
Abu ne na tarihi wannan an ka kafa, shine karo na farko tun an ka fara yin demokrasiya aka samu shugaba zaɓaɓɓe zai ba da akalar jagorancin ƙasa da wani kuma shugaba zaɓaɓɓe.
A Najeriya, wasu al'ummar jihar Neja ne suka shiga halin firgici bayan wata arangama tsakanin sojoji da 'yan fashin daji, lamarin da suka ce ya sa sojojin barin yankin.
Da suka kashe sojoji biyar, kuma sojojinmu suka naɗi kayan su suka wuce. Mu kuma muka ce tana sojoji sun wuce da muke godiya suna tsare mu, me za mu tsaya muna yi? Mu ma shine muka kamo hanyar mu muka wuce hayi.
Maji abin da hukumomi a jihar ke cewa. Muna kuma tafa da rahoto kan matsalar ƙarancin sa yara mata makaranta a jihar Kebbi da ke Najeriya, amma kafin waɗannan da ma wasu rahotannin sai na fara karanto labaran duniya. An tsaurara matakan tsaro a Yamai, babban birnin jamhuriyar Nijar, gabanin bikin rantsar da Muhammad Bazoum a matsayin sabon shugaban ƙasar. A ranar Laraba ne aka ji karar harbe-harbe a birnin lokacin da gwamnati ta ce ta daƙile wa suke koyar da su. Gaba a cikin shirin za ku ji cikakken rahoto. To amma yanzu bari mu leƙa jamhuriyar Nijar, inda nan gaba a yau ne ake sa ran rantsar da zababben shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, wanda ya lashe zaɓen da kotun tsarin mulkin ƙasar ta tabbatar da nasararsa. Muhammad Bazoum zai karɓi rantsuwar kama aiki ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Buba Muhammad, shugaban kotun kolin ƙasar. Shugabannin ƙasashe da na gwamnati sama da 60 ne ake sa ran za su halarci bikin, kuma tuni wasunsu suka isa Yamai, babban birnin ƙasar. Sai dai za a yi bikin ne ƙarƙashin tsauraran matakan tsaro. Shugaban matasan tarayya Dawi Ahmad Barangai ya shaida wa BBC cewa abin farin ciki ne zai wakana a wannan rana.
Yau shugaba Bazoum shine za a rantsarsuwa a gurbin shugaba Issoufou Mahamadou. A matsayina na ɗan tarayya abin alfahari ne kuma abin murna ne. A matsayina kuma ɗan ƙasa abu ne wannan nake ganin yana da tasiri sosai. Tasirin shi shine karo na farko tun an ka fara yanayin demokrasiya aka samu wani shugaba zaɓaɓɓe zai ba da akalar jagorancin ƙasa da wani kuma shugaba zaɓaɓɓe. Don wannan abu ne na tarihi wannan an ka kafa, yana da kyau a jaddada ma shugaban ƙasa Isufu girma da gaisuwa da godiya bisa da wannan ƙoƙari da ya yi da wannan alkawali da ya cika, wannan kuma ya sa yau Nijar ta zan abin alfahari cikin ƙasashen Afirka. Na biyu, shi Bazoum mutum ne wannan mun ka sani mai adalci, mutum ne mai riƙon amana, mutum ne wannan ya san darajar ƙasa, wannan kuma yake da kishin ƙasa sosai.
Ka ce shugaba Bazoum mutum ne mai adalci, mai gaskiya, mai riƙon amana. Ganin dukan waɗannan abubuwa da ka faɗi, in ga ka ga Bazoum, menene za ka ce mishi?
To ina ganin ni a matsayina na ɗan ƙasa, a matsayina kuma na ɗan jam'iyyar PNDS tarayya, ban zaton ina da abin da zan faɗan Bazoum wanda bai sani ba, amma na tabbatar da cewa zai riƙon alkawali kuma zai riƙon amana kuma zai dagewa shi tabbatar da nauyin da 'yan ƙasa sun ka bashi, zai kiyayewa da tafiya ƙasa cikin adalci, cikin kyautatawa, cikin kuma neman abin da zai sawa ƙasa mata ci gaba.
Duk da ka ce babu abin da zaka ce ma shugaba Bazoum, babu shawarar da zaka ba shi ganin irin kalubalen da ya fuskanta lokacin da ya yaƙin neman zaɓe?
Ba abu ne wanda bai sani ba, shi na nake son in ce ko ya ni yau in ba shi wata shawara wanda bai sani ba, amma idan an tambayi ra'ayina na imani da zai zama shugaban ƙasa na 'yan ƙasa gaba ɗaya.
Yau ne ranar farko ta zaman shugaba Muhammad Bazoum a karar gama mulkin ƙasar Nijar, kuma yau ce ranar ƙarshe ta Muhammadu Issoufou kan wannan mulki. A matsayinka na matashi ɗan ƙasa, in an ce ka yi raskwana ko ka yi bita na shekarar nan 10 na mulkin jam'iyyar PNDS tarayya, menene zaka ce?
Ba abin zance abu ne wannan 'yan ƙasa sun ka sani, shugaban ƙasa Alhaji Issoufou Mahamadou tun da ya kama jagorancin ƙasar nan har yau zai barin shi shekara 10.
Kowa ya gani, 'yan ƙasa sun gani aikin da an kai yau. Nijar ta canza fuska a kowane fanni ka ɗauko, zancen sha'anin demokrasiya ne, zancen sha'anin makaranta ne, zancen sha'anin kiwon lafiya ne. Duk abin da ƙasa ta samu ne na ci gaba yau an sani, gashi nan talakawa sun shaida.
Ka ce shugaba Isu ya yi aiki a wannan ƙasa, kuma dai ba a rasa kuskure ba a tsawon shekara 10 da yana mulki. Kamar wannan kuskure ne kai ka hango wanda ya kamata Bazoum ya kiyaye da shi?
Ita kurkusa nan duk da an kai, kawai duk abin da ke ji na faɗa miki, ina so in ce lalle an yi aiki amma bai isa ba. Yanzu mu da lokacin za mu ta zaɓe shugaba Bazoum, lokacin zai program kin shi, mun ta da zaɓe na cewa za mu duba mu gani menene Isufu yayi, menene Isu Abba ba, ko cikin abin da Isufu yayi me ya kamata a gyara. Bisa wannan fasali mun kai program kin da Bazoum yake da shi. Kenan duka kurakuran nan mun gani, abu guda na mun ka tabbatar da shi, lalle an yi mu Nijar aiki tukuru, amma aikin nan bai isa ba.
Dawi Ahmad Baringai, shugaban matasan jamhuriyar Nijar, a tattaunawarsa da Cima'ila Isufu. To kan wannan batu ga kuma wata sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Ranar Juma'an nan ce Bazoum Mohammed zai sha rantsuwar kama aiki a matsayin sabon shugaban jamhuriyar Nijar, inda zai maye gurbin shugaba Mahamadou Issoufou. Hakan na zuwa ne bayan jin wasu harbe-harbe a kusa da fadar shugaban ƙasar da ake zargi yunkuri ne na juyin mulki. To ko waɗanne irin ƙalubale ne ke gaban sabon shugaban ƙasar? Kuma waɗanne irin fata al'ummar ƙasar ke da su gare shi? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a filinmu na ra'ayi riga na wannan makon.
To a yau din ne Juma'a za a gabatar da wannan shirin da ƙarfe 8:30 na dare agogon Najeriya da Nijar. Sai ku aiko da ra'ayoyinku ta adireshinmu na imel hausa@bbc.co.uk. To BBC ta samu wasu hotunan bidiyo kan yadda wasu mutane sanye da kayan sojojin Habasha suka kashe farar hula a yankin Tigray da ke arewacin ƙasar. Nazarin da aka yi kan bidiyon ya gano wani takamaiman waje, duk da cewa ba a gano lokacin da aka yi kashe-kashen ba. Gwamnatin Habasha ta kaddamar da yaƙi a Tigray a watan Nuwamba kan masu fafutuka na ƙungiyar TPLF. Ga rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana.
Wasu maza riƙe da makamai sanye da kakin soja na jagorantar wasu mutane zuwa gefen wani babban dutse. Gawakin sun bazu a ƙasa bayan harbin bindiga, kuma ɗaya daga cikinsu na cewa ku jefa gawakin daga dutse. Kawo yanzu shirin bincike na BBC African Eye na aiki tare da wasu masana domin tabbatar da takamaiman wurin da al'amarin ya faru. Sai dai wasu hotuna da aka wallafa a shafukan sada zumunta sun nuna cewa kisan ya faru ne a wani wuri kusa da garin Mabere Dego da ke arewacin yankin Tigray na ƙasar Habasha, inda dakarun ƙasar suke faɗa da mayaƙan TPLF. BBC ta yi magana da wani mazaunin garin na Mabere Dego da ya ce sojojin Habasha sun tafi da maza 73 daga garin da kuma wasu ƙauyuka da ke kewaye da yankin a watan Janairun da ya gabata, ciki har da 'yan uwansa su uku. Ya kuma ce tun bayan wannan lokaci ba a sake jin ɗuriyarsu ba. Sai dai BBC bata iya tantance mutanen da ke riƙe da makamai a hoton bidiyon ba, amma bayanan da ke kan kakinsu, ciki har da yadda aka tsara kakin da tambarin hannu, duk launin tutar ƙasar Habasha ne, kuma sun yi daidai da waɗanda rundunar tsaro ta Habashar ke sawa da ake kira ENDF. Gwamnatin Habasha ta ce a shirye take ta gudanar da bincike mai zaman kansa, amma ta ce ba za ta iya amfani da hoton bidiyon da aka wallafa a shafukan sada zumunta a matsayin shaida ba.
Rahoton Raliya Zubairu kenan. To bayanai daga jihar Neja da ke tsakiyar Najeriya na cewa ɗaruruwan mazauna wasu garuruwa ne a cikin ƙaramar hukumar Shiroro suka tsere daga gidajensu bayan 'yan fashin daji sun kashe jami'an tsaro, mafi yawansu sojoji, a sansaninsu da ke Alawa wayewar garin jiya Alhamis. Mutanen da BBC ta zanta da su sun tsere ne zuwa wasu garuruwa irin su Fandogari da Kota Damina saboda sojojin da ke kare yankin sun tattara nasu ya nasu sun yi gaba. Sai dai gwamnatin jihar ta Neja ta ce tsoro ne kawai ya sa mutane tserewa bayan harin na garin Alawa, don kuwa saɓanin rahotannin ficewar sojoji daga yankin, ƙara su ma aka yi. Muktari Adamu Bawa na da ƙarin bayani.
Harin na wayewar garin jiya Alhamis, wanda ya kai ga ƙazamar musayar harbe-harbe tsakanin sojoji da 'yan fashin daji, ya yi matuƙar razana jama'ar garin Alawa da kewaye. Ba dai mutanen Alawa ne kaɗai suka wayi gari yau A garuruwan da suka je bakunci ba, akwai ma na ƙauyukan da ke makwabtaka da su, ciki har da Basa da Gurmana da Koki. Wata mazauniyar Basa ta shaida min ta wayar tarho daga garin Kuta cewa mutanen garinsu sun yi amfani da motoci da babura, wasu ma a ƙafa wajen tserewa.
Da suka kashe sojoji biyar shine aka ji suna cewa to sauran musu Basa. Yau kuma sojojinmu suka naɗi kayan su suka wuce. Mu kuma muka ce tana sojoji sun wuce da muke godiya suna tsare mu, me za mu tsaya muna yi? Mu ma shine muka kamo hanyar mu muka wuto hayi.
Ke yanzu kin ga sojoji suna barin garin Basa?
Sojoji tabbas da kayansu a mashina sun bar garin Basa.
Yaushe suka bar Basa?
Da misalin ƙarfe 2 na rana suka bar garin Basa.
Shi ma wani mutumin garin Alawa inda aka kashe jami'an tsaro wayewar garin jiya ya ce tun da yammacin jiyan ya yi niyyar komawa ya ɗauko abin da ya rage masa a gida, sai dai duhun dare ya hana shi.
To gaskiya suna tunanin gaskiya abun ha zai ƙara ɓaci. Yasa su ma suka baro Alawa. Domin kuma da muka ga haka jami'an tsaro da suke tsaron mu sun gudu, sai mu ma muka ce to mu a bakin ne muke, dole sai aka yi ta fita. Dan ni ma yanzu da mota ta na kwaso iyali na na yiwo cikin garin Pandogari, yanzu haka na cikin garin Pandogari da su mamana. Ban ma gama kwaso wasu ba ma yanzu haka. Yanzu da ana so in koma ne ma jama'a suka ce cewa duk Allah da Annabi ya haƙuri.
Gwamnatin jihar Neja dai ta ce jami'an tsaro sun yi nasarar katse hanzarin maharan, kuma a yunkurin haka ne ma a kashe sojoji guda biyar tare da ɗan sanda ɗaya. A cewar ta tsoro ne kawai ya sanya mutane tserewa daga yankin, don kuwa sun ɗauki matakai tun bayan harin na ranar Alhamis. Ga ƙarin bayanin da sakataren gwamnatin jihar Neja Alhaji Ahmed Matane ya yi wa BBC.
Wannan ba ƙauye ne aka hara ba, aka kai ma farmaki ba. A'a, camp ne na sojoji inda muka kai sojoji da sauransu. To amma duk kamar da muka sani, idan haka ta faru, jama'an ƙauye da sauransu hankalinsu zai tashi, kowa zai yana ganin kamar cewa kila za su kawo hari a ƙauyuka. But ina tabbatar ma jama'a kowa ya kwantar da hankalin shi, haka ba za ta faru ba. Muna nan muna ƙara ƙarfafa tsaro ta wannan ɓangaren.
Mutanen da na zanta da su sun ce a shirye suke su koma garuruwansu matuƙar hukumomi suka mai da jami'an tsaron da ke kare yankin. Muktar Adambawa, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To a Najeriya da kuma Jamhuriyar Nijar yanzu ƙarfe 7 saura minti 14, 6 saura minti 14 agogon GMT da Ghana. Nabeela Mukhtar Uba ke gabatar da shirin safin daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin za ku ji yadda kwararru ke amfani da waƙa wajen shawo kan larurar rashin magana da sadarwa tsakanin yaran da ke fama da larurar gilu ko autism. Amma yanzu bari mu sake leƙawa Najeriya. Ilimin ya mace abu ne mai matuƙar muhimmanci a tsakanin al'umma, sai dai tsawon lokaci ƙarancin sa yara makaranta ya zama ɗaya daga cikin manyan matsaloli a ƙasashe masu tasowa, ciki har da Najeriya. Ko a Najeriya ma wannan matsala ta fi kamari ne a arewacin ƙasar, inda miliyoyin yara mata kan gaza samun ilimi akasari saboda talauci ko kuma dalilai na al'ada. BBC ta ziyarci jihar Kebbi don ganin yadda matsalar take, ga kuma rahoton Haruna Ibrahim Kakangi.
Ke, samu ta na 30 ki wasu Aisha.
Ubaida ba ta zuwa makaranta kamar sauran ƙannanta guda uku. Ko da yake ta fara makarantar, amma abin ya ci tura. Kasancewar iyayen nata ba su iya ɗaukar nauyinta na karatun. Wannan ya sa ta yi sha'awar fara sana'a domin nemo abin da za ta taimaka wa iyayen nata. Kasancewar a wasu lokutan hatta ma na abinci kan gagare su.
Dalilin da yasa naka sana'a kwai da kwai, mama ta ba tare take da babana, kuma babana bai ɗau wani nauyi namu ba. Mama ta ita acci na, ita ashiya ta, ita a magani na, ita a ciwo na. Babana ina shekara nawa ban gane shi ba. Sokoto yake, in nace ina nan ta cewa ya kai ga intan.
Kamar dai yadda 'yan makaranta ke yin sammako, haka ita ma Ubaida ke yi. Ko menene dalilan katsewar ilimin Ubaida?
Ina makaranta, an sani makaranta firamare. Na fara lokacin da an ka sani ba a yi min uniform ba. Sai malaman nan sun ka kama min haɗa suna buguna. In yi uniform. To ban da zarafi ni kan lokacin nan sai na ji tsoro ban koma ba. Sai mun ka kama yin sana'a kwai da kwai. Ina kai makaranta. Ina sa'i 5 yanzu ina kaiwa makaranta. To nan na muka ci muka sha.
Majema wata unguwa ce a birnin Kebbi. Tsari ne irin na unguwannin marasa galihu. Hanyoyin unguwar ba su da kyawu, ga ramuka da kwatami ta ko'ina. A wannan unguwa ce Ubaida da mahaifiyarta da kuma sauran 'yan uwanta ke zaune a wani gidan haya. Shin ko menene ra'ayin Ubaida game da karatun boko?
Gaskiya ina son karatu. Na so makaranta amma haka bai samu ba.
Ni yanzu babu abin da naka so illa in faranta ma uwata rayuwarta. Ranta ya sin tunda bata da mai bata in ba Allah ba. Sai ni da ka zuwa ina yi wa biɗa.
Wannan yarinya dai na daga cikin dubban yara mata da ba sa iya zuwa makaranta ko kuma sukan gaza na yin nisa wurin karatu a arewacin Najeriya. Talauci da auren wuri da yaƙe-yaƙe da ƙyamar karatun boko na gaba-gaba wajen hana yara mata karatun a sassa daban-daban na duniya, musamman ma a ƙasashe masu tasowa kamar Najeriya. Mahaifiyar Ubaida, Rukayya Bala, na takaicin rashin karatun 'yarta, amma ta ce ba ta da yadda za ta yi saboda halin da suke ciki.
To gaskiya abin da yasa wallahi ban da zarafin da za ta yi makaranta, kuma sannan ina fata yanzu wannan gada kabita Allah ya kawo shi, ina fata in dai wanke ta in huta.
Gwamnatin jihar Kebbi dai ta ce tana iyakar bakin ƙoƙarinta wajen samar da ilimi ga mata da kuma ƙarfafa gwiwar iyaye su sanya 'ya'ya mata a makarantu. Muhammad Magawata Aleru shine kwamishinan ma'aikatar ilimi na matakin farko da na biyu a jihar ta Kebbi.
Wato dan jihar Kebbi babu wani ba a biyan ko kwabo, a babu dole ga kowa biya ko kwabo a nan jihar Kebbi. Batun rashi ba rashi ba ne, akwai rashin faɗakarwa da jihar da sauransu shi ke kawo wannan. In ka dubi yanci haka da ke warwa wanda suke karatu da ba haka ba, batun rashi ba ne, abubuwa ne kawai na mutuwar zuciya.
Muhammad Magawata Aliero kenan, kwamishinan ilimi a matakin farko da na sakandare a jihar Kebbi. Cikin tsakuri na rahoton da Haruna Ibrahim Kakangi ya haɗa mana kan matsalar ƙarancin sa yara mata makaranta a jihar Kebbi. Za mu kawo muku cikakken wannan rahoto a shirinmu na Gane Mini Hanya cikin safiyar gobe Asabar. To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Yayin da duniya ke bikin ranar faɗakarwa kan matsalar nan ta gilo ko autism a yau Juma'a, za mu kawo muku wani rahoto na musamman daga ƙasar Ghana, inda ƙwararru masu ilimin kwantar da hankali ko magance wata larura ke taimakawa yaran da aka haifa da wannan matsala wajen shawo kan larurar rashin magana da sadarwa yadda suka kamata ta hanyar koya musu waƙa. Hukumar Lafiya ta Duniya ta yi kiyasi cewa a duniya baki ɗaya duk cikin yaro 160 akwai ɗaya da ke da wannan larura. Wakilin BBC Charles Bolo ya halarci wajen da ake koyar da yara masu lalurar ta gilo, ga kuma fassarar rahotonsa.
Wannan kamar wani aji ne na koyar da darasin kiɗa da waƙa, inda wata yarinya 'yar shekara 13, Abena Sapong, ta zama tamfar wata fitacciyar zabiya, tana ɗan nuna jin kunya, tana kuma wasa da 'yan yatsunta yayin da take rera waƙa. Sai dai kuma akwai wani muhimmin abu game da wannan darasi na kiɗa da waƙa.
Okay, let's join and let's go. Aye, re. We can clap. Aye, re. Yeah, yeah.
Mawi Rami Oklo wata ƙwararriya ce a fannin ilimin kwantar da hankali ko magance wata larura ta hanyar kiɗa da ke ƙasar Ghana, ta kwashe fiye da shekara 7 tana amfani da kiɗa a matsayin wata hanya ta magance larurar gilu da yara ke fama da ita.
I feel elated. I feel very happy, and it's just heartwarming to see when a child develops and moves on to another step.
Ina murna, ina kuma cike da matuƙar farin ciki. Abu ne mai faranta rai kaga yaro ya bunƙasa kuma ya samu ci gaba a rayuwarsa. Ina jin akwai buƙatar in taimaka, saboda na yi amanna shi kiɗa yana iya yin tasiri ga rayuwar jama'a. Iyaye kan shiga halin ƙaƙanikayi, gashi kuma tsarin ilimi a nan ƙasar Ghana ba shi da isassun hanyoyin taimakawa mutanen da ke da irin wannan matsalar.
When riding down the road and I don't know what to do, I say ah ah. I say ah ah. I say ah ah. Ah ah. Africa, beautiful. I like that. Wonderful.
Iyaye dai suna ganin fa'idar shawo kan matsalar ta gilu ta hanyar kiɗa, kuma yaron wata mata wadda ake kira Vero ya kwashe shekara 2 yana halarta ajin na kiɗa.
Oheneba is the type growing up, he had a challenge in his speech. He had a delayed speech. Like 2 years, Oheneba was not talking.
Oheneba yana da irin wannan matsala. Yayin da yake girma, yana fuskantar ƙalubale wajen yin magana. Yana da madama wajen yin maganar. Kimanin shekaru 2, Oheneba baya iya magana da kyau. Saboda haka, a matsayina na uwar da ta damu da halin da ɗanta yake ciki, sai muka shiga bin likitoci. Har wajen likitan da ya ƙware a fannin kunne da hanci da makogaro mun je, muna tsammanin akwai matsalar da yaron yake da ita a kunnensa ko wani abu. Haka dai muka yi ta faɗi tashi. Daga nan muka sami Mrs. Oklo a makarantarsu. Muka yanke shawarar zuwa muga yadda kiɗa zai taimaka mana game da wannan matsala ta gilu.
Wannan hanya za ta iya samar da sauƙi ga miliyoyin iyalai wajen kula da masu larurar ta gilu. Masu bincike a jami'ar Auckland sun yi nuni cewa nanata wani sauti mai sauƙi da aka saba da shi yana taimakawa hanyar ji da kulawa wajen saurare da kuma riƙe abu a ƙwaƙwalwa, kuma kiɗa yana ƙara ingancin waɗannan fannoni na ɗan adam. Ita wannan larura ta gilu dai takan shafi masu fama da ita ta hanyoyi daban-daban. Wasu suna iya gudanar da rayuwarsu su kaɗai, wasu na buƙatar a taimaka musu ta wasu hanyoyin rayuwarsu, wasu kuwa suna buƙatar a riƙa taimaka musu ne a koda yaushe. Mrs. Oklo ta ce yara su ne jakadunta, ta hanyar su da kuma kiɗa tana sa ran samar da kyakkyawan fata ga duk wani yaro mai fama da larurar gilu, a kuma kawar da irin kyamar da ake nuna wa masu ita.
Come and stand here. You're going to lead us. Whatever you do, we'll do. We are rolling. We are rolling. Happy rolling. Beautiful. Oh, shop, shop. Yay.
Fassarar rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmad wanda wakilin BBC Charles Mbolo ya hada daga Ghana. Yanzu kuma ga Awal Ahmad Janyau da labarin wasanni a takaici.
A ƙarshen makon nan za a dawo wasannin League a Turai bayan dawowa daga hutu da ya ba 'yan wasa damar wakiltar ƙasashensu a wasannin neman gurbin gasar cin kofin duniya. A gasar Premier ta Ingila za a yi fafatawar mako na 30 ne, inda Manchester City da ke harin lashe kofi huɗu a kakar bana za ta kai wa Leicester City ziyara. Kocin Leicester City Brendan Rodgers ya ce ko yanzu suna da ƙarfin da za su iya tozarta City duk da ƙarfin da take da shi a bana bayan su yi mata ci biyar a farkon kaka.
Yeah, when you play against any team that plays and there's always a little bit of space.
Idan ka samu dama a wasa da wata ƙungiya, za ka yi ƙoƙarin amfani da damar. Amma wasanmu da Manchester City babban ƙalubale ne domin yanzu suna wani mataki, ba kamar yadda muka buga a farko ba. Amma za mu yi ƙoƙarin bin dabarun samun nasara, kuma abin da muke fata kenan a ƙarshen mako.
So you have to try and come up with a strategy that allows you to get the result, and we'll hope to do that at the weekend.
To haka kuma wasan mako na 30 a ranar Asabar a gasar Premier hankali zai fi karkata kan kece raini da za a yi tsakanin Arsenal da Liverpool. Arsenal ce dai za ta karɓi bakoncin Liverpool a Emirates. La Liga a Spain ma a ƙarshen makon nan za a dawo bayan hutu da aka tafi. Wasanni 10 suka rage a kammala La Liga, kuma makonnin da suka rage zai kasance babban ƙalubale ga Atletico Madrid da ke yaƙin haramta Barcelona da Real Madrid kofin na La Liga a bana. A wasannin mako na 29, Real Madrid da ke matsayi na uku a tebur za ta karɓi bakoncin Eibar ne a ranar Asabar. A ranar Lahadi ne kuma za a kece raini tsakanin Sevilla da Atletico Madrid. Sai a ranar Litinin Barcelona za ta kara da Valladolid a Nou Camp. A ƙwallon tennis kuma manyan 'yan wasan ne suka ce ba za su yadda a yi masu allurar rigakafin corona ba, wani babban ƙalubale da ake gani a ɓangaren wasanni. Tun da farko hukumomin tennis ɗin ne suka yi kira ga 'yan wasan su yi rigakafi, amma manyan 'yan wasan da suka hada da Novak Djokovic da Elina Svitolina sun bayyana fargaba game da rigakafin ta corona.
To sai ku biyo mu a cikin shirinmu na hantsi domin jin cikakken labarin wasannin. To game da bikin rantsar da Bazoum Muhammad a matsayin sabon shugaban Nijar, wanda shine babban labarin a shafin intanet bbc.com. Mansur Baba Wuro na faɗa ya ce al'ummar jamhuriyar Nijar, Allah ya sa sabon shugaban ƙasar ku ya samu nasarar shawo kan matsalar rashin tsaro da sauran matsalolin da suka addabi ƙasar ku. Al'ummar Nijar, Allah ya sa a yi bikin rantsarwa lafiya a kammala lafiya, in ji Alhaji Mele Yusufari. Sai saƙon Zainab Umar da take cewa Allah ya taya shi riko. Akwai kuma idan kuka je shafinmu na intanet bbchausa.com, wato mun wallafa labarai ciki har da labarin wasanni, Chelsea na kan gaba a yunkurin ɗaukar Aguero. Sannan akwai Bidiyon kusan malamanku tare da Malam Mustapha Baba Ilela. Akwai kuma za ku kalli bidiyo yadda ake amfani da hotunan tauraron ɗan adam don aikawa mabukata tallafin kuɗi, da kuma yadda shirin tabbatar da budurci ya fusata gwamnatin Faransa. Akwai kuma labarin da ke cewa 'yan Najeriya miliyan 51 aka yi wa rajistar NIN. To duka-duka shirin safen kenan. A madadin Raliya Zubairu da ta tsara shi da kuma Daniel Ochai da ya haɗa mana sauti, Nabeela Mukhtar Uba ke cewa mu haɗu an jima a cikin shirin mu na hantsi nan da rabin sa'a.